Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zamanin mu a yau kashi na 16. Dan Allah dan Annabi kada kai fushi, wallahi na yi kuskure, wallahi ina son ka sosai. Ba na son araba da kai, dan Allah Aba, kada kai fushi da ni. Idan ka rabu da ni zan shiga wani hali. Tsohon mijina duka na yake yi, yana zagi na, yana cewa babu wani namijin da zai so ni. Cika ba ya tsaya jin wannan furucin nata. Sannan ya ƙara zuwa inda take tsaye take kuka. Ya rungume ta tare da sumbatar bakinta, a hankali a hankali kukan nata ya fara tsayawa. Ganin jikinsa na ƙoƙarin fara rawa ya saka shi dakatawa. Mahaifina ya kasance mara ƙarfi, kowa ya masa shaidar mutumin kirki ga nema a gurinsa. Ya kasance yana sayar da gari a cikin kasuwa. Ni ce diyarsa kaɗai da Allah ya ba su, ba ni da wa ba ni da ƙani. Wanda na sani a rayuwata su ne iyayena. Lokacin da aka zo neman aure na, duk da mahaifina baya so, amma aka yi haƙura yi wa iyayensa umarni, aka yi auren. A lokacin iya sakandare na gama, tunda na auri Waziri shikenan farin ciki na ya tafi, duka, zagi, cin mutunci. Daga ƙarshe ma ya daina ciyar da ni, sai dai mahaifina ya kawo min lokacin ina tare da cikinsa. Sai ya zama in ban da azaba babu abin da yake gana min. Duk inda na so su gogo na su fahimta, amma sam sai su ce in ci gaba da haƙuri. Hatta awo na ciki bai taɓa kai na ba, ko kuma ya bani izinin zuwa. Haka ya daina ganin girman babana. A gabana zai zo yana zagin mahaifina. Lokacin da na fara naƙuda bai bi ta kaina ba, haka ya tafiya sa gurin aiki. Gashi ni ba waya ba. Haka na ci uban wahala har na haihu a gida. Bayan haihuwa ta ma ban san wa ke kaina ba. Ashe yaron nawa ya zo babu rai. Sosai na ci kuka tun ina kwance a gadon asibiti ne. Baya zuwa tunda aka kawo ni aka ce kuɗin magani ya ce ba shi da hali. Washe gari ma sai gashi da takardar saki ya kawo mu. Sosai ran iyayena ya ɓaci, wanda dalilin haka sai da aka samu rabuwar zumunci. Tun daga nan rayuwata ta ƙara canzawa. Mahaifina babu ƙarfi, samun ba kamar da ba. Ya nuna min yana so in koma makaranta. Tun daga lokacin sai babana ya haɗa sana'a biyu, wato dako da awo. Ba ƙaramin wahala yake sha ba. Ganin ya takura kansa akan karatuna, hakan ya saka na ce masa bana sha'awar karatun. Na fara zuwa gidan wata mata ina mata aikatau, tana biya na. Da na ga da wannan aikin nawa ina samun mana rufin asiri. Shine da babu Larai ta zo, ta ce tana da gidan aiki za ta kai ni. Ita ce sanadiyar zuwa na gidan nan. Ina zaune a gidan nan ne don na dinga taimakawa iyayena. Duk irin wulakancin da Madam Maryama take yi min, ban taɓa damuwa ba. Saboda na san tana yi ne don ta ganna a kaskance. A lokacin da aka sanar da ni akan aurenka, na firgita sosai, hankalina ya tashi, hakan ya saka ni tsoron kasancewa da kai. Saboda na san tazarar da ke tsakani ba 'yar kaɗan bace ba. Amma Hajiya Hajar ita ce ta tilasta min akan na nuna ina ƙaunarka, na kuma nuna ina son ka. Ta nuna min wannan kyauta ce da ba zan iya mayar da ita ba. Haka ma mama ta jani a jikinta sosai, ta nuna min soyayya, ta kuma ce min in har ban tashi tsaye ba, to tabbas zan rasa ka, domin asirin da Maryama take yi a kaina ba ɗan ƙarami ba ne ba. Da farko sun bani garin magani suka ce in saka maka a abinci. Hakan zai saka ka so na fiye da ita. To gaskiya ban yi amfani da shi ba. Shine suka bani wannan rubutun. A duk lokacin da na sha, to zan ji jiri yana ɗiba ta. Sannan kuma zan sume na rasa wanda yake kaina na wasu lokutan. Murmushi yayi, dan abin bai bashi mamaki ba, saboda ya san irin ƙiyayyar da mama take yi mishi. Daman ya san ko kaɗan ita da ahalinta ba sa son sa. Haka ma ya san ƙiyayyar Hajara a kansa. Gyara zaman sai sannan ya riƙo hannun Hamida ya ce, "Ki daina biyo irin mutanen nan da za su ce za su baki magani don mallaka ko kuma don wani abu. Allah kaɗai ke saka soyayya a cikin zukatan bayinsa, kuma shine yake cirewa duk lokacin da ya so. Ba na son gina hulɗa da su mama, ban hana ki girmama ta da mutunta ta ba, amma duk abin da zaki ki sani ba masoyinki ba ne ba. Ƙarin aure ba wai bana son matata ba ne ba, a'a, ina so in haɗu da Allah lafiya shi ya saka. Maryama ba ita ta yi min aure ba, sannan saki ko rashin sa a hannuna yake ba a hannunta ba. Na san matata sarai, na san me za ta yi, amma maganar bin malamai ba za ta iya ba. Tana da zuciya mai kyau, aƙida ce kawai take da ita mara kyau. Sannan da zaman mu da ita tsakaninta da mama gaisuwa. Ki kula sosai ya faɗin mama da mu'amala doguwa ke da Hajaru na kansile." Da kuma rubutun ya faɗa yana miƙewa. "To, kai haƙuri, zan kula insha Allah." Ta faɗa murmushi yana barin kan fuskarta. Yadda daga ya ƙara take fuska ya saka ta sauran mari da ci masa, tana ƙoƙarin hawaye. Bai kalle ta bai fita. Directly ɗakin ya je, al'amarin su mama yana matuƙar bashi tsoro. Wannan wace irin kalar ƙiyayya suke yi masa ne? Mama, na gaya miki boka ya ce ba zai iya cin galaba akan Maryama ba. Akwai wasu addu'o'i da take yi. Wai dole kamar yadda na gaya miki ta hanyar wannan amarya Ahmad din za mu samu nasara. Ba ki ga yadda yanzu take ƙara tsoron ki ba tana firgicewa? Ita ma din ba zan yarda da ita ba Murtala. Za mu raba kafa ne kawai. Amma ina son ganin bayan Ahmad kurkusan nan.
Zan yi tafiyar da na ce miki zan yi, zan je na karɓo maganin nan da na gaya miki. Dole ne mu da gaske kafin tsohon nan ya dawo mun kashe shi. Yau Murtala ɗan albarka, madalla da samun ɗaya irin ka. Sosai Hamida ta shiga kwara amai, sai da ta juye kaf abin da yake cikin nata, sannan ta dana abin a masai. Amma galabace ta fito ta isa kan gadonta. Ta samu ta kwanta, tunda ta san yau ba girgin ta ba ne ba. Babu amfanin zuwa faɗinsa. Yau Maryama gayu ta ci sosai don wani les ta saka ruwan zuma, ɗinkin bubu. Ta saka kwalli da jambaki ga uban kamshin da take yi. A haka ta ɗauki kwandon abinci ta nufi faɗin Aba. A sanda ta isa faɗin nasa, yana zaune a falo yana rubuce-rubuce. Kamfaninsa da za su buɗe nan da wata ɗaya. Da sallama a bakin da ta shiga ya amsa mata. Daga bisani ta ce, "Sannu da hutawa, Daɗin Malik." Murmushi ya miƙo mata hannu alamun ta zo kusa da shi. Ka yi haƙuri na daɗe, ina can ina tsantsara maka kwalliya. A hankali limshi idan sai ya buɗe. Yana faɗin, "Masha Allah, na yaba da kwalliyar nan, Allah ya miki albarka." Amin, ta faɗa. Ina ƙanwatawa, nasa tana nan tana ɗebe maka kewa. Shi ma ya expecting zuwanta, amma ya ji shiru. Ina jin ta yi bacci ne. To, bari na zuba maka abinci. Ta faɗa tana saukowa daga kan kujera. Nan ta zuba masa, ta miƙa masa. Sannin ki, Allah ya miki albarka. Amin, ta ce. Alhaji Umar Sadauki na zaune shi da baban Barista Suleiman. Ai ban taɓa tunanin haka a wurinka ba, Alhaji Umar. Wannan ai rashin hankali ne. Kai ai ka san sharrin soyayya. Tunda mahaifiyar yarinya nan babu kalar ƙaunar da bata nuna maka ba. Amma kun haɗu kun kwashe wa yarinya albarka sannan ka kore ta. Allah ma muna masa laifi yana yafe mana, ballantana kuma diyarka. Duban da abinka, wannan rabuwar Yazida da Salma ai alkhairi ne. Da a ce sai bayan tayo ne shine za a ci wani abin. Amma wannan ai Allah ya so mu da rahama ne. Sai ka rungumi diyarka ka gode wa Allah. Dan haɗa zuri'a da yaran talba ba ƙaramin da na sani ba ne ba. Amma kana ubanta kana korarta? To inda ba ta da inda za ta jefa. Ka hukuna da kamasho a lalacewar tarbiyyarta. Yanzu dai ina son ta dawo gidanka. Ka yi haƙuri ka ɗauki duk abin da ta maka matsayin jarabawa da cikin mu babu wanda ya sai ya tsallake ta. Ku yafe mata, ku saka mata albarka. Salma ba haka take ba. Idan kuka lura, za ku ga ta dalilin wani tarbiyyar ta samu matsala. Dan Allah Alhaji Umar, ka fahimci zance na. Insha Allah yau zan yi magana da yayana. Insha Allah yau zan yi magana da yayana da yake tana gidansa. Zan ce ta dawo. Nagode sosai da wannan shawara. Yau aka sallami Yazid daga asibiti, irin bayanan ƙarya da mahaifiyarsa ta ringa yi masa akan Salma da irin ƙaunar da Salma take yi masa, ya saka shi warwarewa. Suna dawowa gida wanka yayi kawai ya bar gidan. Gobe gidan su Zakiya yayi yi mata waya, minti 3 ta ce masa, "Kuma ina da jarabawa yanzu." "Zakiya, na ga kin yi wani iri, ina fatan dai lafiya ko? Na ga ta ce min sai jibi kuke da jarabawar." "A'a Umma, wanda ba samu yin jiya ba shine aka ce su zo a yi musu." "To, Allah ya kiyaye, a kula dan Allah Zakiya. Babu kula-kulan samari, ki kama kanki, ki kama tarbiyyarki." "Insha Allah ummata," ta faɗa tana nufa ƙofar gida ta faɗa motar Yazid. Tana shiga ya wani kalar fusgota yana ajiyar zuciya. "Baby, I miss you," ya faɗa. Ita ma lumshe idan ta ce, "I love you, Zaid." Hannunsa ya tura cikin hijabinta ya shiga wasa da su. Daga nan abu ya fara zarcewa har ya raba ta da fan ɗinta. Gaba ɗaya Zakiya ta fita daga hayyacinta. Hango irin ƙaunar da Zaid yake mata kawai take yi, don haka ta saka masa jikinta. Ganin sun takura a cikin mota ya saka shi mayar da ita baya. A ne ya ɗauki budurcinta. Duk irin kukan da Zakiya take yi bai saurare ta ba, har sai da ya cimma manufarsa. "Baby, ki daina kuka, kin ji ko? Zan siya miki duk abin da yake so, zan baki ko menene kike so. Yanzu dai ga always ki saka, idan kin je gida an ganki kina dingishi kice period kike yi, ya zo miki da ciwon mara, kin ji? Yanzu zan je office. Karɓi wannan." Ya miƙo mata rafa 'yan dubu guda uku. Ta saka a jakarta. Sannan ta saka always ɗin, duk da wani kalan masifa da zafi da kafafunta da gabanta suke yi. Haka ta lallaba ta fito daga motar, tana shiga gidansu Umma ta fara arba da ita, ta zuba mata ido. Ganin da Umma ta zuba mata ido ya saka ta saurin kama mararta ta durƙusa. "Wayyo marata, wayyo. Subhanallahi, me gida miki Zakiya?" Umma ta nufo ta tana ɗaga ta. "Umma, mara ta ciwo take, ban ƙarasa makarantar ba ma na dawo." "To, sannu, tashi mu je ɗakin ku. Taka a hankali." Haka Umma ta lallaba ta har ta shige cikin ɗakin. "Wallahi Ramla, idan baki tashi kin gyara jikinki ba, wallahi sai na ci mutuncinki. Ke wace irin ƙazaman mace ce, babu sallah babu gyaran gida. A ce wani yari ita ce ke min komai? Wannan wani kalar wulakanci ne. Wallahi wallahi na gaya miki akan series ɗin nan ba ƙaramar rashin yam zan miki ba. Me ruwanka da ni? Dan kaga ina samun nishaɗi shine kake bakin ciki ko? Shine bakin cikin kan samu farin ciki da walwala? To kaga duk abin da zaka yi yanzu nan zan kira mai fina-finai ya kawo min wasu." Shiru yana kallon ta, bakin ciki ya masa katutu a cikin rai. "Wallahi ba zan zauna ina shaƙar bakin cikin ki ba, zan ƙara aure." Ya faɗa yana barin gidan. Tun da yi maganar gaban ta yanke ya faɗi.
Duk inda ta so ta karasa kallon da take yi sai ta kasa. Wallahi kai kaɗan Najib, na fi ƙarfin tozarcinka. Ke Rahi, don ubangi zo ki gyara masa ɗaki kafin in miki ɗan banzan duka yanzu. Sha sha sha. Menene ya faru Najib? Na ka shigo ranka ɓace. Wallahi Hajiya na gaji. Na gaji da halin Ramla. Tun daga cikin ta har yanzu shaƙar baƙin ciki nake yi ga ɗan banzan ƙazanta da za ta iya haifar mana da wasu cutuka. Na yanke shawarar kawai zan aure mai aikinta. Gwara na aure ta na kawo miki ita ki gyara min abata. Gida duk inda kika shiga Hajiya sai warin Muhammada. Ita Ramla bata kula da kanta ba, balantana ta kula da 'yar aikin nata. Wallahi tunda ta zo bata yi wanka ba. Ita ma Ramla ina mai tabbatar miki tafi kwana 5 rabanta da wanka. Sai kallon Siras babu kakkautawa. Wallahi na gaji Hajiya. Zan yi wa kawo magana za a nemi iyayen Rahi. Oh, ni uwan Najib, wannan duk laifin namu ne. Ka ajiye magana aure, ni zan je da kaina na same ta. Za ta gyara insha Allah. Ƴan mare ne yarinyar tawa? A'a a'a, ba za a yi haka ba. A yi mana haƙuri za mu gyara. Amma ba na son batun ƙaro aure da kake magana. Kawai ya ce, dan ya san Hajiya asarar zuwa za ta yi. Dan yanda Ramla ta nisa baya da tabbacin za ta ji faɗan Hajiyarsa. Ka yi haƙuri Najib, ita mace sai an yi mata haƙuri. Ɗabi'un da yakan canza sai a lokaci. Kuma kaga wannan ita ce haihuwar ta fari. A yi haƙuri za mu gyara sargata ƴan gayu. Ina, ai ina ji hannu aka saka mana, amma insha Allah za mu gyara. Na gode Hajiya, ga wannan. Allah ya maka albarka ya ƙara buɗi. Yana shiga mota ya kira kawunsa ya ce, kawo aure nake so don Allah, za a je a neman mu. Najibu, bana gari, idan na dawo zan zo gurin yayi sai mu tattauna. Tom kawu na gode. Tun da ta gyara ban ɗaki da ɗakin Najib ta fito, har za ta zauna ta fara karyawa, Ramla ta kira ta. Cikin kallon wulakanci ta wulla mata wando da singiletin Najib. Shi wannan da baki wanke ba uwarki ce za ta wanke masa? Maza maza ki wanke shi yanzu nan. Jikin yana rawa ta karɓa ta wurin babban gida. Tana cikin yin wankin Hajiyar Najib ta shigo a cikin motar ta. Sai da ta yi bakin ɗin motar sannan ta tsaya tana karewar kallo. Ko gezo ba ta yi ba, tabbas gajeren wandon Najib ne da vest ɗinsa. Murmushi kawai ta karasa bakin ta fito. Har ƙasar ta gaishe ta, babu yabo babu fallasa haka ta amsa mata, cike da girmamawa da kuma mutuntawa. Sannu iyata da aiki, Allah ya miki albarka. Sannan ta karasa cikin gidan. Assalamu alaikum. Sallama da take kunnen Ramla, hakan ya saka ta Hajiya Hanif da take bawa nono. Ta tashi tana yawa Hajiya oyoyo. Masha Allah diyata. Haka kika yi bulbul abinki. Sai dai kuma kayan jikin naki ba su amshe ki ba. Uwar gida kuma amaryar Najib. Wani farin ciki ne ya lulluɓe ta. Ayo ya ji min akan batun wai zai ƙara aure. Wai wannan ƙazamin ɗan aikin take zai aura. Na ce ina, anya dai Ramlar da na sani ce uwar gayu da kamshi farin cikin Najib. Na ce kai, babu mamaki hannu aka saka mana. Ashe da gaske ne. Haba Ramla, haba diyata. Ai ita mace ko babu miji, yar ado da kwalliya ce. Ballantana kina da abokin rayuwa. Ai gayin sai dai ya daɗu ko? Yanzu ki kokarta, ki daina kallon nan. Idan ma zaki, ya zama idan mijin baya nan lokacin da kika ga baki komai. Duk maganganun da Hajiya take yi guda ɗaya tal Ramla ta fahimta na cewa da ta Najib zai aure Rahi. Sosai wannan kalmar ta take ta har ta haddasa mata shiga tashin hankali. Hajiya, shi Najib da kanshi ya gaya miki da yar aiki na yake so ya aura? Ramla ta faɗa tana wani irin huci. Dama ko ganyen taku gwana ce a fagen gishi. Rashin kula da miji ne kawai bata iya ba, amma idan aka taɓo ɓangaren kishi lamba ɗaya ce. Ƙwarai kuwa shi ya faɗa min baki da baki. Sai dai na fitattake shi da zuma zan zo na same ki. Duk wani abu da ya danganci ƙazanta ki kiyaye Ramla, ki tattara shi ki watsa ki zagi damtse, ki riƙe mijinki gam. Muddin kika yi sake ya ƙara aure, sunan ki sori, domin shi namiji da kike gani, riri tashi ake yi tamkar jariri sabuwar haihuwa. Ina wayanki da ilimin ki suka tafi, da za ki saka wai a aiki ragama kula da gidanki. Hatta da underwears din mijinki ita take wankewa. Wannan sakarcin naki Ramla yayi muni da yawa. Cike da rashin kunya da fitsara Ramla take kallon Hajiya kafin a kufla ta furta, au, saboda sakarcin nawa ne saka Najib yake cin amana ta da yar aiki na? To wallahi al'azim daga shi har ita sai sun yaba wa yaya zakin ta. Ta ƙara shi magana tare da miƙewa a fusace. Duk kiran da Hajiya take mata bata ko amsa ba, ballantana ta sa ran za ta dawo. Tana zuwa inda Rahi take, ta duba da darza white face din Najib. Ta ji an yi wani bala'in fusgota. Sai daga fita ta buge bucket ɗin da kayan ke ciki. Sai kawai Ramla ta shiga kifi da marika kuma tun ta hagu da dama. Ita kanta Ramla bata san iya adadin marukan da ta soke mata ba. Abin gada baki Rahi da baya samun brush nan take fashe yana zub da jini. Duk da haka Ramla bata ƙyale ta ba, ta rufe ta da mugun duka na fita hankali. Yayin da Rahi sai ihun neman taimako take yi. Da gudu Hajiya ta fito tana faɗin, me haka Ramla? Kan ki ɗaya kuwa? So yake ki kashe 'yar mutane? Me laifinta? Ai sai bango ya tsage gadan gari ke samun gurin shiga. Ki sake ta karki illata ta. Hajiya ta ƙare shi magana gami da ɓamɓare hannuwar Ramla da ke wuyar Rahi. Da kyar ta ƙwace ta.
Rai tana jin hannuwan Ramla sun bar wuyanta, ta zube a ƙasa tana sauke numfashin wahala. Hajiya, ki ƙyale ni na kashe shege yarinyar nan, sai ta yi nadamar neman mijina. Ke ar, ko kunya ba ji da fitar wannan magana daga bakin ki? Maza wuce cikin gida tun kafin ranki ya ɓaci. Hajiya, wallahi al'azim ba za ta zauna min a gida ba. Ta haɗa ina ta ina ta taɓa min gidana. Shegiya bakar munafuka algunguma. Kwartuwar wofi. Hajiya ta ce ta kira Suwaiba da ta kawo mata Rahim, ta zo ta tafi da ita. Gudun kada Rahim ta faɗa mugun hannu, tunda ba sanin kowa ta yi ba. Lokacin da Ramla ta kira Suwaiba ta zayyane mata abin da ya faru. Ji ta tamkar ta ɗora hannu a kai. Saboda tunda take kai masu aiki bata taɓa haɗuwa da mai baƙin jini irin Rahim ba. Raya ba ce Suwaiba ta iso gidan. Tun kafin ta ji dalilin da ya saka Ramla ta kori Rahi, ta rufe ta da duka. Sai da Hajiya ta taka mata birki kafin ta ƙyale ta. Ramla ta ɗauko tuke ta watsa wa Suwaiba gami da faɗin, "Gashi nan ki tattara ta ku bar min gidana. Haka kawai ina zaune lafiya da mijina wannan shege yarinya za ta zo ta raba ni da shi. Gwanda na mutu da na bari na jibi a aure ki." Zazzaro idanuwa Suwaiba ta yi cikin kaɗuwa ta ce, "Nan ma mijin da kika nema kamar ta yadda kika yi a Fatakwal? Lalle da kin cika cikakkiyar kwartuwa. To tashi mu tafi, shegiya tsinanniya." Rai ta tashi da kumburarren bakinta ta ɗauki kunshin kayanta tana kuka tana ƙofar fita. Suwaiba ta kalli Ramla tana wani karkatar da kai tare da faɗin, "Hajiya, 2000 ne kika ba mu. Na ga ta yi wata ɗaya har da sati 2. Kin ga koda ba za ki biya kuɗin wata 2 ba, ai kiya ba da na wata guda." "To ba zan bayar ba, shegiya mai kafarin son kuɗin tsiya. Ba za ki ɓace min da gani tun kafin na wanke miki kwaɓaɓɓiyar fuskar ki da mari." Jiki na rawa Suwaiba ta tashi gami da ɗaukar kuɗin ta fice. A can ƙasan zuciyarta sai jawar Ramla Allah ya isa take yi. Tunar bai da ta fahimci akwai abin da ya faru da Zakiya take ɓoye mata, duk da ta ji lokacin da ta ce wa Umma Hauwa wai marar take ciwo, menstruation ɗinta ne ya zo. Tun lokacin ta san ƙarya take yi, domin duka bai wuce 4 to 5 days da ta gama period ba. Saboda haka sai da ta ga Hafsa ba ta cikin ɗakin su, ta tsiye Zakiya, jikinta har rawa yake yi domin tana gudun jin abin da take zargi ne ya faru. Kusa da Zakiya da ke kwance akan matras ta zauna, muryarta tana ɗan kirakin ta ce, "Zakiya, ki tashi zauna, magana zami." Sai da Zakiya ta yatsa ne fuska kafin ta ce, "Ba sai na tashi ba ya Rufaida, ki yi magana ki kawai." "Saboda me ba za ki tashi ba? Ko ba za ki iya zama ba ne?" "Eh," Zakiya ta faɗa a taƙaice. "Me ke damun ki da ba za ki iya zama ba?" "Mara ta ke ciwo." "Zakiya, ƙarya kike yi. Domin duka duka bai 4 days da kika gama period ba. Ki sani ni ba umma bace ba da za ta yadda da ƙarya ki. Ina fa lura da ke tun jiya da Yazid Talba ya kira ki kika fita. Naga kin dawo cikin sabon yanayi irin wanda ban taɓa ganin ki a cikin sa ba. Ki faɗa min haƙiƙanin abin da ya faru. Yar uwarki ce ni, za mu iya kashewa tare mu binne tare ba tare da kowa ya sani ba. Shi saka kika ga sai da Hafsa ta fita ne miki magana." Shiru Zakiya ta tana wasa da yatsun hannunta ta kasa magana. Cike da kulawar Faida ta dafa damtsan hannunta cikin kwantar da murya ta ce, "Zakiya, ya kai kika bari yayi dare ki? Yar baki da abu mai matuƙar muhimmanci. Irin wannan idan su umma suka gano Zakiya da wani ido zaki kalle su?" Amma da ƙara zane Zakiya ta tashi zaune tare da fashewa da kuka, cikin muryar kuka take faɗin, "Ni ma ba a sare na hakan ta fara ba yayar Faida. Wallahi da ƙarfi yayi min, kuma yayi min alƙawarin duka abin da nake so zai siya min. Kin ma ga kuɗin da ya bani." Ta ƙarasa magana tare da tura hannuwanta a ƙarƙashin katifar da suke zaune. Ta ɗauko himilin kuɗin da Yazid Talba ya bata, ta miƙa wa Rufaida. Kasa amsa Rufaida ta yi, a kiɗima ta ce, "Ai dole ya baki maƙudan kuɗaɗe irin wannan, saboda ya san ya kai ki ya baro." Kuka Zakiya ta saka tana faɗin, "Dan Allah ya Rufaida ki rufa min asiri, kada wannan magana ta je kunnen umma. Wallahi na yi nadama." Nadama ki ta banza ce Zakiya, domin abin da kika rasa har abada ba zai dawo ba. Yanzu ki bari sai dare idan su umma sun yi bacci na tafasa miki ruwan zafi ki zauna a ciki. Za ki ci sauƙi, tafiyar ki za ta dawo daidai. Kafin Zakiya ta yi magana, Hafsa ta shigo da sauri. Zakiya ta ɓoye kuɗin kada ta gani. Ta koma ta kwanta, yayin da Rufaida ta tashi ta shiga bathroom. Alhaji Umar Sadauki da kanshi je gidan kawo malam ya dawo da Salma. Sosai Salma ta dinga zuga kuka tana roƙar iyayenta gafara. Kwanan da biyu da dawowa da yamma sai ga Yazid Talba ya zo. Mai gari da bai san abin da yake faruwa ba, ya buɗe masa gate. Ya nemi guri ya fakin motarsa. Tsabakin iskanci da rashin kunya irin na Yazid Talba. Kai tsaye nufi entrance ɗin gidan. A tsakar gida ya ci karo da mama, wacce dawo Salma jikinta ya fara warwarewa. Ki ci sai da mama cikin gatsali ya ce da ita, "Sannan mama, da Allah kuma ciki kira min matata." Sai da mama ta jagoran numfashi ta sauke kafin ta shiga kare masa kallo. Kana ta furta, "Wace ce matarka a gidan nan domin ni ban san ta ba?" "Kin ga mama, kada ki nemi ki rena min hankali. Ki je ki kira min Salma kawai. Ki faɗa mata mijinta Yazid Talba ya zo zai tafi da ita." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai wani irin ƙasar gumin jahili ne. Ka saki mace saki uku ka dawo kana bibiyar ta? To ka sani idan kai jahili da ƙiƙi ne, mu ba jahilai ba ne, muna da ilimin addini daidai gwargwado. Kai da Salma sai dai a mafarki. Wallahi tallahi mama baki isa ba.
Ko dai ki bani matata da girma da arziki, ko kuma na shuka miki rashin mutunci na nunawa a gidan talabijin. Ya faɗi mama ta faɗi sai musayi yawo suke yi. Hayaniyar ta fito da Umma Habiba da Salma da fitowar ta kenan daga ɗakin mama ta kammala gyara mata wardrobe ɗinta. Da sauri suka fito. Lokacin da Salma ta yi arba da Yazid Talba, sai daga gaban ta yi mummunan faɗuwa. Umma Habiba ta ce, "Subhanallahi, me nake shirin gani? Amma gaskiya Yazid baka da albarka. Mama Salma tsarka ce da zaka rinka faɗa mata magana san ranka? Ke kuma uban waye kasa da ke balle ki ɗauka." Yazid ya faɗa yana mai zabga wa Umma Habiba uwa harara. Umma Habiba da mama suka kama baki suna kallon ikon Allah. Yazid yana kyalle ido ya ga Salma, ya nufi wurinta da sauri, yana faɗin, "Sweetheart, zo mu tafi, wallahi na yi kiwo ki ba kaɗan ba." Yana magana tare da ƙoƙarin riƙe mata hannu. Ta janye, kana ta ɗaga hannunta ta ɗauke shi da mugun mari, ta tattaro yawun bakinta ta tofa masa a fuska. Wani irin tsanarsa take ji cike da wajen zuciyarta. Cikin kakkausan murya ta shiga kashe mishi gargaɗi. Daga yau, daga rana mai kamata yau, idan abuka ta sake takowa ko da ƙofar gidanmu ne, sai kai na dama haihuwar da uwarka Saratu da ubanka Kabiru Talba suka yi maka. Shege bakin dan iska watsatse. Tsakanina da kai Allah ya isa. Tsakanina da kai sai Allah ya yi min sakayya Yazid. Ka cuce ni, ka zama salar rusa min kyakkyawar tarbiyyar da iyayena suka gina ni kai. Inda kai min ubangijin sammai bakwai ya yi maka fiye da shi. Ta ƙara shi magana gami da fashewa da marayan kuka. Yazid da gurin nan idanuwan shi da babu komai a cikin su face bacin rai. Ni kika mara Salma? Ya faɗa cikin tsananin mamaki. Idan baka fita mana daga gida ba fiye da abin da ya fi mari zan yi maka. Saboda haka ka fita. Ta ƙara shi magana cikin shouting. Wanda hakan ne ya janyo hankalin Abdulkarim da ke ɗakinsa. Ya leƙo ta windo. Yana ganin Yazid Talba tsaye a tsakar gidansu, ya saurin zara jallabiya ya fito. Yana tahowa bai tsaya jin ba'asi ba, ya ɗauki Yazid Talba da mugun mari. Nan take dan bai kace miya tsakaninsu. Dama Abdulkarim ɗan ƙwallo ne kuma yana jimin. Ƙarfi ne da shi har na sayarwa. Cikin ƙanƙanin lokaci ya canza wa Yazid Talba kamanni. Da taimakon mai gadi aka ƙwace Yazid Talba daga hannun Abdulkarim, da gudu Yazid ya shiga motarsa ya bar gida. Yanda Hamida take kware amai sai ta baka tausayi. Domin duk abin da ta ci koda ruwa ne sai ta dawo da shi. Cikin ƙanƙanin lokaci ta fita daga hayyacinta. Zuwan Batul ɓangaren ta, ta tarar da ita cikin wannan halin. Ta kira Aba, babu ɓata lokaci sai gashi ya zo. Ya kwashe ta zuwa asibiti. Binciken farko likita ya tabbatar mishi da tana ɗauke da juna biyu na tsawon 6 weeks. Cikin tsananin farin ciki mara misaltuwa, Aba yake kallon takardar da likita ya bashi. Tsawon lokaci yana kallon takardar hannun shi. Ya kasa yadda shi zai sake zama uba a duniya. Sai da yamma aka sallama Hamida suka yi gida. Lokacin da wannan labari ya je kunnen Hajiya Fulani, ba ƙaramin murna ta yi ba. Ta ɓangaren Maryama, da farko abin bai dame ta ba, sai da ta ga yadda Aba yake zumuɗi ya kasa ɓoye farin cikinsa. A karo na farko da ta ji tana sha'awar ƙara haihuwa. Sai dai ta san hakan ba mai yiwuwa ba ne, domin tun ta saka aka cire mata mahaifa, ita da haihuwa sai dai ta ga ana yi. Murtala, ka ji mummunan labarin da ya zo min a yau ɗin nan? Sai kin faɗa mama. Murtala ya faɗa gabansa yana faɗuwa. Murtala, mun yi saki, Hamida tana ɗauke da cikin Aba. Shikenan ta rusa mana bajet, dole sai mun sake sabon shiri. Murmushin zallan mugunta Murtala yayi gami da cizon gefen bakinsa kafin ya ce, "Ki kwantar da hankalinki mama kamar tsumma a randa. Ki bar min komai a hannuna. Na rantse da Allah muddin ina raye ba za a haifi cikin nan ba." Mama ta saki murmushi tare da kallon ɗan nata tana ƙara jinjina wa muguntarsa. Duk inda Maryamu ta so da kanta akan zumuɗin da Aba yake yi akan cikin Hamida, ta kasa, saboda yau ita ce da girki. Tuntun daga shigowarsa ya wuce ɓangaren Hamida. Shiru shiru bai fito ba, a mugun fusace ta nufo ɓangaren Hamida. Inda ta turo ƙofa ta shigo a matuƙar fusace, a baya ɗago daga lallaɓa Hamida da yake yi ta sha fruit salad ɗin da ya saka Batul ta haɗa mata. Sai uwar shagwaba take zuba masa. Daga ita har shi sun tsorata sosai da ganin Madam Maryama, domin ba su expecting ganin ta a daidai wannan lokacin ba. Kasancewa Aba namijin duniya ne sai kawai ya fuske. Tamkar bai gano yanayin da ta shigo da shi ba. Sai ya ce mata, "Sannu da zuwa uwar gida ran gida. Na gode wa Allah da ya kawo min ki. Kin gani nan ina ta fama da wannan ƙanwar take throughout ba abin da ta ci. Shine ba ta ce tana sha'awar fruit salad. Na sa Batul ta haɗa mata, amma tsabar rigima irin nata sai ciwa ta yi ba za ta sha ba. Please madan, zo ki taya na rarrashin ta. Wataƙila idan kika saka baki ta karɓa ta sha." A baya ƙarshe maganar hankalinsa kwance, don hawa wani murmushin gefen baki yake yi. Yayin da Madam Maryama kai tsaye tamkar an shuga ta tsabagen kishin da ke cinta, ko kwarin motsi ta kasa, sai fuskan numfashinta da ke sarƙewa take yi. Ita kaɗai ta san irin baƙin ciki da takaicin da ke nukurkusar zuciyarta. Duk lokacin da ta yi yunƙurin magana sai ta ji tamkar numfashinta zai fice daga gangan jikinta. Gudun faruwa hakan ya saka ta juya ta koma inda ta fito. Gaba ɗayan suka bi ta da kallo. Yayin da a baya sauke ɓoyayya ajiyar zuciya. Hamida ta dago idanuwan da suka yi raurau kamar za ta yi kuka. Muryarta tana rawa ta ce, "Yallaɓai, Kawo bawul ɗinka tafi wurin anti. Wallahi san ba mu kyauta mata ba, saboda yau ranar girkin ta ne. Murmusawa a baya gami da faɗin, a'a Hamida, babu zancen rashin kyautawa ana. Ai ta san condition ɗin da yake ciki. Amma yallaɓai, Hamida please ya isa, da wannan surutun da yake da yanzu kin shanye fruit salad ɗin nan. An ƙaro miki wani. Karɓi bowl ɗin Hamida ta yi, ta shiga shan fruit salad ɗin, ba dan tana jin daɗin sa ba. Sai dan Aba ya tashi ya tafi gurin matarsa, ba ta so da sake zama sila haddasa rashin jituwa a tsakaninsu. Sai dai ga ta sha fiye da rabi, sannan ya mata sai da safe ya fice. Da kyar Maryama ta iya kai kanta ɓangaren ta, tana zuwa ta zube akan kushin, ta kife kanta a hannun kushin ɗin, ta shiga rera kuka. Haka Aba ya shigo ya tadda ta. Dama ya san sai hakan ta faru. Kusa da ita ya zauna tare da jawo ta zuwa jikin shi, yana shafa gadon bayanta. Cikin kwantar da murya ya ce, "Haba Mom Malik, me yasa ga yanzu abin kuka baya miki wahala? Ya kamata baki san kin girma, nan da dan wani lokaci zaki kai ga jika. Wasu abubuwan bai dace ki dinga yin su ba." Ai dole ka faɗi haka Aba. Tun daga lokacin da ka aure yarinyar da nake gusar bakin cikin ka, yau ranar girki na ce amma tsabar rashin adalci irin naka sai ka tare a ɓangaren ta. Amma dai kin san tana fama da laulayi, dole tana buƙatar kulawa ta. Saboda girkin ki ne sai na ƙyale yar mutane ita da abin da yake cikin ta yunwa ta yi musu illa. To idan kina tunanin haka gwanda ki farka, domin abin da yake cikin Hamida shine farin ciki na. Wani irin dagowa Maryama ta yi da baki a buɗe ta shiga karewa Aba kallo. Ta kasa yadda waɗannan maganganun daga bakinsa suke fitowa. Ranta ya fara ɓaci. Ta raba jikinta da nashi cikin hasalalliyar murya ta ce, "Aba, ba sai ka faɗa ba, tuntun na gama fahimta Hamida ta fi ni a gurinka. Ka tashi kawai ka tafi gunta, na yafe mata kai. Ka je daga ita ɗan cikin nata kamar yadda su cikin ka. Saboda ƙauna, daɗin abin ni ma na haifa. Yau da ni juya ce bana haihuwa, da baƙin ciki ya kashe ni. Kuma ina so ka sani duk wani zumuɗi da rawar ƙafa da kake yi akan cikin Hamida, jini ne fa da bai fiye bi ta rariyar banɗaki ya wuce ba." Da sauri Aba ya miƙe tsaye, jiki ya wani mazari yake yi, a fusace ce, "Wai me yake nufi da wannan zaurancen naki Maryama?" Abinda duk ƙwaƙwalwarka ya fahimta shi nake nufi. Tana ƙara shi magana ta tashi ta nufi bedroom, tana mai ci gaba da faɗin, aikin banza da wofi. Akan wani ɗan ruwan jiki duk ka bi ka zare sai yawo ka kake wa mutane. Ubangiji ya kawo ƙaddarar da zai zube daga ƙaryar rawar ƙafa. Duk abin da take faɗa tas a kunnen Aba, saboda haka ya ƙara harzuƙa cikin loud voice ya ce, "Ki yi addu'a kar wani abu ya sami baby na, domin duk abin da ya same shi ke ce Maryama. Kuma wallahi a wannan karan sai na nuna miki ruwa ba sa'an kwando ba ne." Ko ta kanshi bata ba ta rufe kofarta da ƙarfi har da murzaki. Amma kun ba saci Aba ya baro ɓangaren ta, ya nufi nashi. Har yi shirin kwanciya bacci maganganun Maryama suna masa shawagi a zuciya. Dan Allah ki taimaka min babu Suwaiba, ki mayar da ni ƙauye. Gara da dinga wa inna talla da wannan yawon gidan aikato ɗin da nake yi. Rai ta faɗa cikin raunin murya, yayin da wasu zafafan hawaye ke bin kumatunta. Sai da Suwaiba ta gama waya da matarta za ta kai Rahi gidanta. Sannan ta lokacin ba Rahi amsar maganarta. Kan uwarki Rahi, nace kan uwarki da ke da ƙauyen ɗan haye. Shege yarinya tsinanniya mai azababban bakin jini. Na rantse da Allah idan kika saki wannan karan aka koro ki daga gidan da zan kai ki, sai na sumar da ke. Kuma wallahi sana'a karuwanci zan saka ki. Wataƙila baki da rabuwa ya aikatau sai a karuwanci. Rai ta ƙara wa kukanta sauti cikin shesheka kuka take cewa, na tuba babu Suwaiba, ki yi min rai, kar ki saka ni a karuwanci, zan bi duk abin da yake so. Da yafi miki, dan na gaji da gantalin nema miki gidan aiki. Tashi ki da kukunshin kayan ki mu tafi. Rai tana kuka ta ɗauki tsummokaran kayanta da ke daure cikin ɗan kwalin huɗaɗɗiya a tamfarta. A daidaita sahu suka hau, bayan dogon tafiya sai gashi sun iso bakin gate ɗin gidan Hajiya Saratu Kabir Talba. Mu kanmu sai daga gaban mu ya faɗi domin ganin irin gidan da Suwaiba ta kawo Rahi aikatau. Wannan gida da ko Salma da ta zo cikinsa a matsayin mata aure fyaɗe aka yi mata, ballantana Rahi da ke matsayin 'yar aiki. Lalle rayuwar Rahi tana cikin garari ba kaɗan ba. Wannan shi ake kira da ƙaddararren al'amari. Hajiya Saratu Talba tana hakimci akan kushin, ta ci ado na ban mamaki. Shagaltattun 'ya'yanta Yusra da Yasira na zaune a gefe, kowace tana ciyar da saurayinta. Suwaiba ta sallama ta shigo domin gidan ba bakonta ba ne. Kullum cikin kawo musu 'yan aiki take, yanzu Talba yana lalata musu rayuwa. Shi kanshi Yazid da zaka tambaye shi adadin masu aikin da ya lalata da su, saboda yawan su ba zai iya ƙirga su ba. Duk irin darajar da Salma take da ita, daga Hajiya Saratu har 'ya'yanta ba wanda ya amsa wa Suwaiba. Da yake ita ta saba da halin su, ko kaɗan bata damu ba. Sai ma zubewa a ƙasa da ta yi, tana kwasan gaisuwa. Hajiya Saratu ta kalle ta a lalace tare da faɗin, "Gidan kuturin wulaƙanci sai yau kika ga damar kawo min 'yar aikin? Ai da kar ki kawo, ki kai ta zan yi da ke, don wallahi sai kin biya ni kuɗin motar da na baki." Allah ya huci zuciyarki Hajjaju. 'Yan aikin ne suka yi wahala, mutanen ƙauye yanzu sun fara wayewa. Sun gwammace su ɗora wa 'ya'yansu talla da aka kawo su birni ya aikatau. A ce wasu rabin mutanen birni duk tsinannu ne kwartaye, kwakule musu 'ya'ya ake yi. Kwanakin baya na wata yarinya Rashida da na kawo miki, Wacce dan wurin ke Yazidi yi wa fyaɗe. Ashe ciki ya shiga. Ki dalla ya isa, shegiyar mata mai mugun surutun tsiya, faɗi ba a tambaye ki ba. Ke kan so ya bakin shiga uku. Duk yanda aka yi sirri da ke sai kin buɗe shi kowa ya gama ji. To wallahi ki iya bakin ki, kada garin tono tonon ki tono kai yankan kanki. Yusra ce ta tsoma bakin ta hanyar cewa, na rasa dalilin da ya saka mu kika nace sai wannan kazamin mata ce za ta kawo miki an aiki. Sai ka ce ita kaɗai ce mai wannan sana'a. Ke ma kya faɗa UC. Ni dai zuwan da take gidan nan bata kwanta min a rai ba. Sai kiga tana wani fiƙi-fiƙi da idanuwa irin na munafukan farko. Yasira ta faɗa tana taɓe baki. Hajiya Zarar ta kalli Suwaiba da ta wani sadda kai ƙasa. Can ƙasan zuciya ta tsinuwa da zagi take auna musu. Kin ji abin da yara na suka faɗa akan ki Suwaiba. Saboda haka ki tabbata wannan karan ba 'yar iska kika kawo min ba. Halan akwai wasu 'yan iska da suka wuce ke da shegun 'ya'yanki kwartayi. Suwaiba ta faɗa a zuciyarta. A bayyane kuma cikin ƙasƙantar da kai ta ce, Hajiya, a wannan karan sai da na sha baƙar wahala kafin na samu miki daidai da irin wacce yake so. Wannan yarinyar da yake gani, Marini ya ce gaba da baya, ba uwa ba uba. Wahalar duniya ba irin wanda yarinyar nan ba ta sha ba a hannun matar ubanta. Rai tana da matuƙar haƙuri da jure wahala kowace iri ce, saboda haka ki kwantar da hankalinki, wannan ba za ta gudu ba. Don ko ta gudu za ta dawo, don ba ta san ko ina ba a garin nan, yau ne farkon zuwanta. Shikenan bara na sa a kawo miki kuɗinki. Hajiya Sarar ta faɗa tare ƙwallawa ɗaya mai aikin ta kira. Tani, wacce ta kasance matan mai gadin gidan ce. Sai ga Tani ta fito daga kicin da gudu. Ki je ɗaki na za ki ga brown handbag ɗina akan gado. Ki ɗauko min 5,000 ki kawo min. To Hajiya, Tani ta faɗa cikin girmamawa. Jim kaɗan sai ga ta dawo da kuɗi a hannunta. Ta miƙa wa Hajiya, yayin da Hajiya Sarar ta nuna mata Suwaiba. Tun kafin Tani ta juya gurin Suwaiba, ta ji Suwaiba ta wuce kuɗin tana zuba godiya. Sai da Suwaiba ta ƙara kashewar Rahi gargaɗi kafin ta tafi. Hajiya Sarar ce ta ce Tani ta nuna wa Rahi ɗakin da za ta zauna, sannan kuma ta yi wanka ta canza tufafi, don na jikinta sun yi datti sosai. Alhamdulillah, to yan tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 17. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a gurgurun ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.